Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine ma'abocin falala, ni'ima daga gare shi take. ‘Ya'yan uwa, mu sani Allah shine ya sanya mana sallah ta zama rukuni na biyu daga cikin arkanin Islam. In ka ɗauke kalmar shahada, sallah ita ce rukuni na farko a shari'ar musulunci. In ka hada da kalmar shahada, sallah za ta zama ita ce rukuni na biyu a cikin arkanin Islam, wanda wannan rukunan musulunci Islam na mutum, musuluncin mutum baya tsayawa ya karɓu sai sun tabbata a tattare da shi. Mutukar aka rasa ɗaya a ga mutum, shikenan ya zama ainihin ba musulmi ba, ya fita daga cikin musulunci. Dole sai ya yi imani da waɗannan abubuwan, ya aikata su kamar yadda aka umarce shi, sannan musuluncinsa zai zama ainihin musulunci na gaske. Muna shaidawa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya she shi kadai, yana da sunaye tsarkaka masu kyau. Ya Allah subhanahu wataala, ka karɓi ibadunmu. Muna shaidawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine mafificin halitta, mafificin manzo wanda Allah subhanahu wataala ya aiko. Ya yi azumi har aka rinka tunanin ko ba zai ƙara shan ruwa ba, kullum azumin nafila zai rinka yi, sallallahu alaihi wasallam. Ya yi sallah tsewar dare, ya daɗe ƙafafunsa suna kumbura, suna ruwa, har ana cewa da shi an riga an baka aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana afala akuna abdan shukura, shin ba za zama bawa mai godiya a bisa wannan ni'iman da aka yi mun ba? Tsira da aminci ya tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa wanda suke kubutattu, da duk wanda ya bi su da kyautatawa har izuwa ainihin ranar tashin alkiyama. Ya'yan uwa, mu sani hakika sallah ita ce rukuni na biyu bayan kalmar shahada. Wannan yana nuni zuwa ga muhimmanci da kuma girma na wannan ibada tamu ta sallah mai girma mai albarka. Ya ishe ka ibada girma da kuma ainihin ganin daraja ta wannan ibada tamu ta sallah cewa ita ce amudul Islam, ma'ana ita ce fila wacce aka ɗora musulunci a kai. In za ka yi bene kaza, wannan filolin wal'alla su suke riƙe maka sama, idan babu su da saman ba za ta tsaya ba. To haka sallah take a shari'ar musulunci. In an samu sallah, komai zai tsaya, amma daga zarar an samu babu sallah, duk abin da ya hau gangarewa zai yi, ba zai samu ainihin gurbin tsayawa ba. Har yau daga abin da yake nuna mana girman wannan ibada, hadisi wanda Imamu Muslim ya fitar da shi, Imamun Nasa'i ya fitar da wanda suka yi kama cikin ma'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa alƙawarin da yake raba ko abin da yake raba tsakanin musulmi da kafiri da mushriki shine sallah. Komai kalmar shahadarka, komai ƙiƙirarin musuluncinka a harshe, mutukar aka zo aka iske baka sallah yanda ya dace, to ka kenan babu musulunci. Wannan shine abin da yake bambanta tsakanin musulmi da tsakanin ainihin kafiri. Saboda haka ya ƴan uwa, duk yanda za a je a dawo, mu sani cewa wannan sallafa ita za mu riƙe mu tsira. Ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa farkon abin da za a yi hisabi a kansa a ranar tashin alkiyama ita ce sallah. Za a ajiye mutum, sai a ce a auna sallarsa. In aka auna aka ga ta cika, sai a ce to tafaddal, bismillah, wuce. In aka auna aka ga ya wulakantar da sallah, sai a ce tun da ya wulakantar da sallah, min babi aula ya wulakantar da ragowar al'amura na shari'a, ku tura shi gidan wuta. Haka ya uwa, ashe wannan na nuna mana wajibi ne mu tashi mu kiyaye wannan ibada ta sallah mai girma, mu yi ta iya iyawarmu. Menene yake damu mu? Me zai ɗauke maka hankali gaba da gabarin minti 10, minti 15 da za ka bayar a je a yi sallan azuhur ko sallan la'asar ko magariba ko isha ko asuba? Duk ragowar lokutan naka ne. Idan kowace sallah ka bata minti 10 10, sallolin nan guda biyar, minti 50 kenan. Duk ragowar lokutan gaba ɗaya naka ne. Za ka je kai ta hada-hada, kai ta sharholiya, kai ta kaza da sauransu. To me zai hana ba za mu iya ba wa Allah subhanahu wa ta'ala minti 50 a cikin mintunan mu 24 hours ba?
Mu kasa ba da minti 50 ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Saboda haka ya ƴan uwa, wajibi ne mu tashi mu riƙe wannan ibada mai girma ta sallah. Allah ya gaya mana cewa sallan nan tana hana alfasha, tana hana munkari. Duk wanda kaga yana sallah kuma yana zakkewa saban Allah, yana zakkewa alfasha, yana zakkewa kaza, sallar tasa ce Allah ya kiyaye ba ta karbuwa. Amma in dai tana karbuwa, to Allah ya gaya mana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha, tana hana mummunan aiki, mutukar ana yin ta yanda ta dace. Ina fata an gane. Ya ƴan uwa, ku duba ku ga yau yanda ake wa sallah rikon sakai na kashi. In dai kaga mutum ya riƙe masallaci, ya riƙe wuta, to dattijo ne, dama shi a haka ya taso. Amma wanda yake matashi da yaro da kaza, wannan yan ba ruwanmu ne. Ana yin kiran sallah ma zai ce shi ba yanzu zai ba, ko shi sai an jima zai, ko shi kaza kaza da sauransu. Da yawa mukan shiga taro, a shiga mitin, amma ba za a iya katsewa a yi sallah ba. Wai sallah ba ta da wannan kimar, al'amarin da ake fuskanta ya fi ta kima, sai an idar da shi sannan za a zo a haɗa sallah. Da yawa mutum yakan hau abin hawa a titi, mai direba kenan, musamman masu hayi, masu adaidaita sahu, masu kaza, ba shi da lokacin yin sallah. Kadai in kaga ya tsaya yana magiya, yana roko, bawani ne ya dame shi, zai samu ko ya samu duk jejin da ya samu ya juya saboda kai ya cutu. Amma ga wata cutar wacce za ta jefa shi cikin wuta ya babbake, ita kuma baya jin tsoronta. Zai ga mutum wai sai ya dawo da magariba zai haɗe sallolin wuni gaba ɗaya. Shi yasa rayuwar ba za ta yi albarka ba, kuɗin ba zai albarka ba, kai ma ba za ka yi albarka ba. Kai idan mutum bai kiyaye sallah ba, hatta jikinsa ma ba zai kiyaye ba, ba zai samu waraka daga barin cututtuka ba. Amma in ka kiyaye sallah, a jikinka ma sai ka ga Allah ya kare ka ga barin cututtuka, ga barin kaza, zuciyarka a kiyaye ta ga barin munafince munafince, ga barin kaza, ga barin kuma ka riga ka riƙe sallah, ka riƙe ainihin Allah subhanahu wataala. Saboda haka ya ƴan uwa, wajibi ne mu riƙe wannan ibada ta sallah. Hakika idan mun riƙe ta, za mu samu tsira a duniya da lahira. An gaya mana cewa hakika sallah tana taimakawa wajen yayi wa mutum baƙin ciki da yayi wa mutum damuwa, kamar yadda Allah ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala. Ya ku mutane wanda kuka shiga cikin kunci, kuka shiga cikin damuwa, ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin sallah da kuma haƙuri. Yawaita sallah da haƙuri da komawa ga Allah subhanahu wataala. Yanzu halin da muke ciki, a ce za mu tashi kowa ya yi alkawarin zai tsaye da salloli 5 a cikin jam'i, sannan kowace sallah ya tafi masallaci da wuri kafin liman ya fito, ya nafila raka'a 2, ya ɗaga hannu ya kai kuka gurin Allah subhanahu wataala. Wallahi alazim ba za mu yi wani lokaci ba sai Ubangiji ya yayi mana gaba ɗaya. To amma lokacin da muke cikin damuwa, muke neman taimakon Allah, muke neman kaza, lokacin kuwa muke ƙara nisa ga barin masallaci, muke ƙara nisa ga barin sallar nafila, muke ƙara nisa ga barin ɗaga hannu mu roƙi Allah subhanahu wataala. Fa anna yustajaba lana. Ta yaya za mu samu roƙon karɓuwa a gurin Allah subhanahu wataala? Ya za mu samu kaza bayan gashi ita ce magani da aka ce mu yi amfani da shi duk halin da muka shiga. Yara ne kake son su shirya, sallah za ka koma. In ka yi sujadan nan kafin ka ɗago, kai ta karantawa kana gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ‘ya'yana ka shirya mun su, ka kare mun zuriyata, ka yi kaza. Baka san matsayinka a gun Allah ba, baka san girmanka a gun Allah ba. Wal Allah sai ka yi addu'ar Allah ya amsa ta jikanka na 10 ma sai Ubangiji ya kiyaye shi dalilin wannan addu'ar taka da Allah madaukakin sarki ya karɓa. Ina fata an gane. Saboda haka lalle ya ƴan uwa, wajibi ne mu kula da wannan ibada. Ya tabbata cikin Qur'ani yake gaya mana cewa ita sallah ibada ce wacce take mai sauƙi a gurin wanda yake mai imani, amma ibada ce wacce take mai nauyi a gurin munafiki da masu raunin imani. Duk wanda yake da imani ya ƙulla zuciyarsa alaƙa tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wataala, baya jin kasala game da ya tashi ya je ya sallah. Ana kiran sallah zai ji, in dai bai yi wannan sallah ba, ba zai samu nutsuwa ba.
Ba wani abu da zai yi shi cikin kwanciyar hankali ko cikin jin daɗi. Amma duk wanda yake zuciyarsa akwai rashin lafiya, akwai tsatsa, akwai cuta, to shine zaka ji an yi kiran sallah ma yana ce ai akwai masallacin kaza, in sun kirawo sai mu je can ne, ai akwai in an jima kaza, kuma ba inda zai ji, ba zai yi wannan ba, ba zai yi waccan da yake ambata ba. Ya faɗa ne saboda ya aminta a gurin mutane, a kar a ce ai shi yana daga cikin tarikus sala, yana daga cikin kaza. Wannan shine kadai abin da yake nema. Ina fata an gane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa abubuwa guda uku a duniya Allah ya sanya mini son su. Yace Allah ya sanya masa son yin aure, Allah ya sanya masa son turare, sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya sanya masa sallah ta zama sanyin idanuwansa. Ma'ana duk wata nutsuwa da wani jin daɗi da wani kaza da zai yi ya zama a cikin sallah ne. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga damuwa ko wani abu ya bata masa rai, sai ya kira Bilal ya ce maza kirawo sallah, arihina biha ya Bilal, a sanya mana nutsuwa, a sanya mana jin daɗi ta hanyar yin sallah ɗin. In annabi ya tada sallah sai ya koma zuwa ga Allah, ya karkaɗe zuciyarsa ga barin duniya gaba ɗaya, a rinka munajati ga Allah, ana ruku'u, ana masa tasbihi, ana sujada, ana masa tasbihi, ana masa addu'a. Ya uwa, wannan fa ita ce sallah ɗin. Tun daga cikin littafin Akhdari aka karanta mana cewa fi salati nurin azim la yanaluhu illa al-khashi'un. A cikin sallah akwai wani haske mai girma, ba wanda zai samu wannan hasken sai masu kushu'i. To me isa za mu bari Iblis ya zo ya rinka cutanmu, yana ɗauke hankalinmu ga barin yin wannan kushu'in domin ladan ya ragu? Wajibi ne duk sanda za ka yi sallah, a yi ma'anar iƙama shine za a sanar da kai cewa za a shiga sallah, ka karkaɗe zuciyarka ga barin duniya da abin da yake cikinta. Kana yin kabbaran nan Allahu akbar, ka ji abin da kake faɗa, akbar kace, ba ta kace Allah Kabiru ba, ta kace Allah akbar, mafi girma. To duk wani abu ka ajiye shi a bayanka, ka koma zuwa ga mafi girma ɗin nan da ka ambata. Amma in baka yi wasa ba sai Iblis ya zo sai ya rinka kawo maka abubuwa kala-kala wanda za su juyar da kai, su sarabtar da kai ga barin kushu'i, su ɗauke ka ga barin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka idar da sallah sai ya ta dariya yana murna cewa lada dai ya ragu, ko dai an karɓa ladan bai kai yanda da ka yi kushu'i ba, ya ta murna saboda me? Ya cutar da kai, kuma abin da yake buƙata kenan. Saboda haka wajibi ne lalle ya ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu ma sallah ta rinka zaman mana sanyin ido, ta rinka zaman mana nutsuwa, ta rinka zaman mana hali na farin ciki da komawa zuwa ga Allah. Ya ƴan uwa, wannan sallah an farlanta ta ne tun gabanin hijira. Allah ya farlanta sallah shekarar da aka yi Isra'i da Mi'raji ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka farlanta masa salloli guda 50. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah, bayi al'umma na da rauni, sallah guda 50 za ta yi musu wahala. Kun ga da asuba ɗin nan kafin yanzu da mun yi guda 10. Yanzu daga yanzu da zuwa la'asar za mu 10, daga la'asar zuwa magariba za mu 10, daga magariba zuwa isha za mu 10. Haka aka farlanta ta guda 50. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga hannu yana nema mana afuwa, yana ya Allah, bayi na da rauni ba za su iya yi ba. Aka rinka rage ta, aka rinka rage ta. Ubangiji subhanahu wataala ya ce da shi to a yau mun koma da ita guda 5 a aiki, 50 a lada. Hiya kamsun wa hiya kamsun, su je su yi guda 5 amma fa ladan guda 50 din za mu ba su. Ku ji gata na al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin uwa, haka aka bayan mana ita yau ta koma guda 5, wacce da yawan mu daga cikin al'ummar mu suke kasala yi. Ya shiga mitin din siyasa ba budget na lokacin sallah. In ya fito yawon kamfai ba budget na lokacin sallah. In ya shiga shago ya buɗe an fara hada-hada babu budget na lokacin sallah. In kaga yana cewa ayi sallah ayi kaza, to ba ciniki, ba kwastoma. To anan ne za a yi ta cewa sallah, a ɗaga hannu, a yi ta addu'a, a yi ta kaza. Amma in shago ya cika to kar ba ma ya so ya ji kiran sallah.
Haka shi munafiki yake, in ana kiran sallah ma sai ya rinka ganin ina ya zai ya dan toshe kunnensa, ko ya rinka bagarwa ya tosa abubuwa ya nuna shi bai ma ji ana ainihin kiran sallah ba. Ina fata an gane. In yana yawo ko sharholiya ko kaza, nan ma ba sallah ba kaza da sauransu. Ko ga mutum yana shan wahala yana kaza, amma duk da haka bai iya kiyaye sallah. Na fata an gane. Wanda suka fi kowa mummunan masauki a gurin Allah subhanahu wataala, aka ce talaka mai girman kai. Ai babu girman kan da ya huce ka kasa tashi ka yi ibada ga Allah subhanahu wataala. Ana kiran sallah amma kai girman kanka ya hana ka tashi ga gabatar ga sallah ga Allah subhanahu wataala. Ba girman kan da ya ainihin wuce wannan. Haka aka farlanta ta, ‘ya'yan uwa, a daidai wannan lokaci Annabi ya taho da ita ya yi sallah da sahabbansa a garin Makka. Amma ragowar al'amura na shari'ar Musulunci an farlanta su ne ainihin bayan hijira. An farlanta su bayan hijira, amma sallah fa tun a garin Makka aka wajabta ta. Na fata an gane. Sannan malamai suke cewa ita kowace ragowar ibadoji na shari'ar Musulunci suna wajaba ga mutum ne yayin da ya balaga. Amma daga cikin malamai akwai wanda suke cewa ita sallah ɗin nan tana wajaba ga mutum ne kan ya kai ga balaga, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa murru abna'akum bis salati li saba'in, ku umarci yaran ku su yi sallah lokacin da suka kai shekara 7. Duk yaronka da ya kai shekara 7, abin da ake nema ku taho masallaci tare, ko ka bashi umarni, yanzu na tafi masallaci ka biyo ni. Ko da ba ɗanka ba ne ka gan shi a kan hanya yana wasa lokacin sallah ya yi, masa tsawa, kai tafi ka yi alwala ka shiga masallaci, an kira sallah. Haka dattijawan da suke yi. Yanzu ne ba a iya yin wannan, sai mutum yana jin tsoron kan baban yaron ya zage shi, ko kai ya ce kai wa ɗansa tsawa, ko kai ya ce kaza da sauransu, duk sai aka daina da'awa. Ana sallah za ka wuce yara ka shige masallaci suna tabal ko etile ko makamancin haka. Ina fata an gane. Sai hadisi ya ce idan ya kai shekara 10 bai yi wannan sallar ba, bayan ka umarce shi, ka dake shi. Wadribuhum alaiha bi ashrin, ka dake su lokacin da suka kai shekara 10 ba su yi sallah ba. Suka ce ai ba a wa mutum hukunci sai idan ya bar wajibi. Duk abin da mutum ya bari wanda yake ba na wajibi ba, ba za a masa hukunci ba. Kamar yadda ɗan shekara 4, shekara 7, shekara kaza dan bai sallah ba za a dake shi ba, kenan ba wajibi ba ne a kansa. Amma tun da aka ce a daki ɗan shekara 10, kenan wajibcin sallah yana farawa ne lokacin da yaro ya zama mumayyizi. 9, 10 zuwa gaba wajibcin sallah ya fara ana. Saboda haka kenan wajibi ne ya ƴan uwa mu yi ƙoƙarin tirsasa. Allah ya ce wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalinka da yin sallah, ka yi haƙuri akan haka. Abin akwai wahala, akwai nauyi, saboda haka dole sai ka dage, sai ka yi kaza. Yara sai ka nusantar da su lokacin sallah, mata sai ka nusantar da su a rinka yin sallah akan lokaci, a rinka kaza, a rinka kaza da sauransu. Kuma babu jinsin da suke kai mukura wajen wulaƙanta sallah sama da mata. Gashi dai su 24 hours suna gida, amma sai ya ga sun fi kasala. Wal Allah wannan ya biyo baya ko dan tawayar addini da suke da ita, cewa su ba wata guda suke yin sallah ba, suna tsuntar kansu a wasu kwanakai babu sallah. Wannan wal'alla shine yasa dole sai an nabbaha su, sai an faɗaka su, sai an yi kaza da sauransu. Ina fata an gane karatu. Da yawa za ku ga idan mace ta yi baƙuwa, in kaga ta yi sallah to sai baƙuwan nan ta tafi. In ta zo da azahar suka zauna suka fara shira suna cin abinci ana tattaunawa, to in kaga ta ce bari mu tashi mu sallah, sai ta ga bakuwan nan ta tafi. In ta tafi ma sai ta raka ta ƙofar gida an tsaya an karkare, sannan sai ta ta ce kai bari kuma in zo in yi sallah. Ba kamar maza ba. Yanzu kai namiji in kayi bako yana zama ana kiran sallah, zaka ce mu tafi masallaci an kiran sallah. In mun yi sallah sai mu dawo sai mu dora inda aka tsaya ko makamancin haka. Haka da yawa zaka ga a gidajen biki, ba zai da wahala ka sami gidan bikin da za a ce yau gashi mace tana ba da umarni ta tara mata ana biki tana cewa da su lokacin sallah yayi, kowa ta yi alwala ta yi sallah, kowa kaza kowa kaza, ba wannan, sai an dawo gida ake yi.
Za a haɗa zahar da la'asar da magariba da isha, musamman su amara ƙirjin biki, su rana kan babu sallah, sai dai da daddare kan a kwanta a samu a jera su. Amma za a ga maza muna da sauƙin wannan. Duk sanda aka zo ɗaurin aure, maza in ma lokacin sallah yana gindayawa, za a ce a'a, a jira a yi sallah, in an sallah sai a ɗaura. Saboda haka yana da kyau lalle sai mun ci gaba da sa musu ido, sai mun ci gaba da ainihin kula da su. Allah ya ji kan Malam Jafar da ya masa rahama. Ɗaya daga cikin matansa wacce ya mutu yana ɗakin ta take cewa maganar ƙarshe da na ji daga bakinsa shine ya yunkura sai yake cewa ki tashi ki sallah, ke kina da nauyin bacci. Ta ce wannan shine maganar ƙarshe da na ji daga bakinsa. Ina fata an gane. Saboda haka wajibi ne ya ƴan uwa lalle mu yi yunkuri, mu yi haƙuri, mu tirsasa iyali, mu tirsasa yara akan yin sallah. Za mu samu lada, za mu samu girma a gurin Allah subhanahu wataala lokacin da muka tirsasa su. Ubangiji ya faɗa game da munafukai, in ke cewa munafukai su ne waɗanda in suka tashi yin sallah suna tashi cikin kasala. Sai ya faɗa game da muminai, yake cewa muminai su ne waɗanda kasuwanci ko hada-hadar duniya ko kaza baya ɗauke hankalinsu ga barin ambatan Allah da tsaye da sallah. Duk yanda za a je a dawo, duk motsin da za su yi, ba sa mantawa da waɗannan abubuwan, suna sanya su ainihin a kafaɗarsu. Imam Ahmad ya faɗa cikin wani hadisi ingantacce, ya ce farkon abin da za a nema a rasa a al'amuran addini shine amana. Amana za a fara nema a rasa kamar yadda aka rasa ta a yau. In kana da dukiya ko kana da kuɗi ko kana da wani abu, kana so ka ba da shi ka dawo ka karɓe shi lafiya lau, sai ka ɗaga kai sama. A sanin ne babba dogo zai ka za ka daɗe kafin ka salba shi, sai ka ce kai aiko a guri kaza daidai kaza akwai wani, ina ganin in na bashi wannan kuɗin za su tsira. Kun ga an ɗauke amanar kenan a yau, babu ita. Ƙarshen abun da za a ɗauke a neme shi a rasa shi ne sallah. Ɗaiɗaiku ne za su rinka yi, amma majority wanda suka fi yawa sai ga su ba su damu da sallah ba. Ya'yan uwa, yau mutum nawa ne ba sa zuwa sallar juma'a? Kuma an san su, ana rayuwa tattare da su. Za ka gama sallar ka je ku ci gaba da mu'amala, ku ci gaba da tattaunawa, kuma ba sa yi, ba kuma za su yi ba, don ba ta gabansu ba, ba ta cikin ainihin ajandarsu. Saboda haka lalle wajibi ne mu tashi mu ainihin faɗakar da kanmu, mu faɗakar da 'yan uwa zuwa ga wannan ibada mai girma. Allah madaukacin sarki ya gaya mana cewa ku kiyaye salloli a kan lokaci, ku kula da sallar tsakiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kira shi har sama, aka farlanta masa sallah, aka ga masa bayaninta. Daga baya aka turo mala'ika Jibril, sai ya sanar da shi lokutan sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Hakika sallah mun sanya ta ga mumini wajibci ne mai lokaci. Ya ƴan uwa, da yawa mukan yi wasu salloli ba akan lokaci ba. Wallahi alazim, duk wanda yayi sallah ba lokacinta bai shiga ba, to daidai yake da kai Ramadana yau. Da fata an gane. Kana azumi yau a tambaye ka kace Ramadana na fara ragewa, zai karbu? To kamar yadda wannan Ramadanan naka na yau ba zai karbu ba, haka duk wanda ya yi sallah lokacinta bai shiga ba, wallahi Allah ba zai karɓa masa ba. Za ka rinka jin kiran sallah a masallatai a lokacin da mukutarin sallah bai shiga ba. Haka za su tare ta su sallace ta tun kafin lokacin ta yi, su taso, wallahi tirenin kaɗai suka yi, amma ba za su samu lada ko na sisin kwabo a gurin Allah ba. Sallolin da muka yi fiwa takahaye su ne la'asar da isha. Za ga sallar la'asar tana da sammatsin da akwai lokacin da mukutarinta sai 4 daidai ko 4 da minti 1 ko da minti 2 yake shiga. Amma a irin wannan lokutan za ka rinka jin ana kiran sallar la'asar daga 3:50 tayi, daga 3:40 tayi, za ka ji ana ta kwalla kira, har a yi kiran sallan, a yi saurare, a tada sallar, lokacin sallar bai ba. Haka sallar isha ita ma tana da irin wannan shammatsin, musamman aka samu masallaci akwai dattawa, su dama zama suke, in aka yi magariba ba za su koma gida ba sai an yi isha. In dai suka samu rabin awa tsakaninsu da magariba da isha, za su ce a yi mana sallah, ai gari ya yi duhu, a tashi a yi sallah, kowa ya tashi ya tafi. Wallahi ba a yi sallah ba. Dole sai an kula da lokutan sallah, ya zama limamin da aka naɗa Da ladanin da aka naɗa yana da ilimi akan lokutan sallah, yana kiyaye lokutan sallah. Shine ya ƴan uwa, za mu rinka yin ibada, muna yin sallah tana karɓuwa a gurin Allah subhanahu wataala. Na ƙarshe shine azkar da ake karantawa bayan an yi sallah, su ma muna gafala ga barinsu, sai dai mu jajjero wa kanmu waɗanda ba su da asali, su ma kuma ba ma yin su. Azkar na sallah suna da yawa, ya ƴan uwa. In aka idar da sallah, kai ta jero su, kai ta karanta su, ka roƙa wa kanka alkhairin duniya da alkhairin lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyaye. Uwa musulmai baki ɗaya tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau, Allah ya gafarta musu, ya haska kabarburan su, ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya yaye mana wannan hali da muke ciki na kunci. Allah ya yalwata mana. Allah ya ba mu arziki, ya yi albarka a cikin rayuwarmu da abincinmu da gidajenmu. Allah ya rina zuciyarmu da imani da son sallah. Allah kuma ya karɓa mana ibadar in mun yi. Komo ila salatukum yarhamukumullah.